Allah Ubangiji in ya ɗauke kai gabarinka, babu kai kenan gaba ɗaya. Kullum kana cikin inayan Allah ne da ganuwan Allah da kariyan Allah. Kuma abin da Allah ya tare maka yana da yawa amma baka sani ba. Abin da Allah ya ɗauke maka yana da yawa amma baka sani ba. Amma kuma kana ƙorafi a zuciyanka, kana ce ka roƙi Allah, ka roƙi Allah bai amsa ba, ka nemi Allah yayi, ka nemi Allah yayi bai yi ba. Alhali baka san me aka maka ba, kuma baka san me aka baka ba. Wani lokacin ma hanin zai zamo maka kyauta, wani lokacin kuma kyauta ya zamo maka bala'i. Wa nabluwahum bisharri wal khairi fitna. Wani lokacin sharri zai iya zamowa fitina, wani lokacin alkhairin ma zai iya zamowa fitina. Shi yasa duk waɗanda suke da hasken zuciya, suke da kyakkyawan alaƙa da Allah, to yawan addu'ansu baya ƙara musu komai sai kusanci da Allah da kuma yarda da Allah da amincewa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ba su jin cewa ai Allah bai amsa ba ne. Allah ya ce ma manishtagala bi zikiri an mas'alati a ataituhu fawqa ma u'di sa'ili. Wanda yake yawan ambatona, wa in ta'ayyana zamanuhu kai la yakuna zalika qadhan fi basiratika wa ikhmadan li nuri sariratika. Ko da a ce a mafarki ka ga wani abu, ko an maka alkawari an ce in kayi kaza da ka samu kaza, sai ka ga kayi baka samu ba, kayi addu'an ba a baka ba, to kar ka yi shakka cikin alkawarin Allah. Ko da kayi ilha, la yakun ta'akhkhuru amadil ata'i mahal ilhahi fi du'a'i mujiban li ya'si, li'annahu damina laka al-ijaba fi waqti allazi yuridu la fi waqti allazi turidu, wa fima yuhibbu la fima tuhibbu, ko fima yaktaruhu laka la fima takhtaruhu li nafsik. Kada jinkirin amsa addu'a ya sa maka kokonto cikin wai me ya faru ne. Kar jinkirin amsa addu'a ya saka maka haka, sabida Allah damina laka ijaba, shi yayi damana, shi ya lamunci, shi yayi alkawari, yace dai amsa, yace ud'uni astajib lakum, shi yace ujibu da'awatad da'i. Saboda haka karka tuhumi Allah ka zaci cewa bai amsa ba ko bai ji ba. Allah yana ji yana gani. Saboda wannan tuhuman zai jawo maka bucewan hasken zuciya, kuma dai nisanta ka da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda Allah ya san yaushe ne zai amsa, ba sai ka kiyasce masa lokaci ba. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Kuma ya san akan me zai amsa maka, ba sai ka ce zaka iya roƙon kuɗi, ai kana ta roƙon kuɗi. Allah kuma ya san akwai abin da ya fi maka kuɗi amfani, sai ya baka wannan abu. Shine lafiya da zaman lafiya. Bai fi kuɗi ba? Allah ya baka lafiya, ya baka zaman lafiya, ai ya fi kuɗi ko? To Allah sai ya baka lafiya da zaman lafiya, kai kana ta roƙon kuɗi, amma sai Allah ya amsa maka wani abu. Ko kana ta roƙon Allah ya baka wani makami, Allah ya baka wani makami, sai Allah Ubangiji ya rubuta maka salaha da gyaruwa da yawan kusanci da Allah da yawan ibada. Saboda haka Allah Ubangiji yana yin abin da yake so a lokacin da yake so ga wanda ya ga dama. Kawai ko da yaushe bawa ya zamanto cikin godiyan Allah, kar ya kafirce ma Allah ko ya butulce ma Allah. Dan yana daga cikin butulci ma Allah ka ce me yasa Allah bai min kaza ba, me yasa Allah ya min, wato na roƙe shi bai bani ba. Wannan tuhumansa kake yi. Da ka san shi ba za ka tuhume shi ba, da kana jin kunyansa kuma ba za ka kai ƙaransa gurin halittansa ba. Ka je gurin halitta kana ce ai kaza, ai wallahi kaza ne, kaza ne. Ga Allah yana nan, halitta me zai iya yi? Babu abin da zai iya yi. Kuma da a ce kana tare da Allah ɗin da gaske, to ba za ka yi tunanin ya faku gabarinka ba, da ka yi tunanin yana jin ka. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Saboda haka imani ne wallahi, shi kuma imani a zuciya yake, kuma yana ƙaruwa da yawan kusantan Allah, kuma yana raguwa da yawan nisantan Allah. Idan kana ibada, dole Allah Ubangiji zai saka maka wani nutsuwa a zuciyanka, wanda wannan nutsuwan zai na baka hamasat a cikin kunnanka, labari a cikin kunnanka cewa Allah bai juya maka baya ba, Allah bai barka ba, Allah yana son ka, Allah ya tanadar maka da abin da ya fi haka. To amma kana juyawa ga barin ambatan Allah, to abin da zai fara faruwa da kai kalak, damuwa. Kullum da kana jin kana damuwa, kana damuwa akan mustaqbal ɗinka, kana ganin to nan gaba yaya rayuwanka zai kasance, Kana damuwa akan samunka, kana ce to yanzu baka da shi, yaya da ka yi? La takhafanna min zi sultanin ma dama sultani baqiya wa sultani la tanfadu abada. La takafanna min diqir rizqi ma dama kaza'ini mal'ana wa kaza'ini la yanfadu abada. Kar ka ji tsoron wani mai mulki, duk mulkinsa, duk ɗagawansa, duk girman kansa, mulkin Allah yana nan. To ba wani mai mulkin da zai baka barazana, saboda shi mai mulkin mulkinsa mai karewa ne, amma na Allah ba mai karewa ba ne. Kar wani abu na duniya, na dukiya ko na arziki ko na nema ya sa maka damuwa. Taskan Allah tana ciki, kuma taskan Allah ba za ta kare ba har abada. Shi Allah yana da hikimansa cikin jinkiri da kuma yi. Allah yana da hikimominsa, kuma Allah ya saka mu cikin wanda suka yarda da hikimominsa, albarkan manzon Allah. Qul man yunajjikum min zulumatil barri wal bahr. Waye yake tseratar da ku daga duhu na albar, sarari, wal bahr, da kogi? Abubuwa nawa aka tare maka baka sani ba. Sama tana haƙon ta faɗo ta danne ka, Allah ya tare ta. Ga ta nan bigairi amadin tarawnaha, ga ta nan bata da wani abun da ya tare ta, amma Allah in ya ga dama zai iya sake ta ta faɗo, amma bata faɗo ba. So nawa turawa suna hasashe, sai su ce gashi nan an ga wani babban tauraro ya faɗo, in ya faɗo dai danna rabin kaza da kaza da kaza. Amma sai abin nasu ya zamanto kawai kamar tatsuniyoyi, saboda Allah Ubangiji yana canja al'amuransa, Allah yana tausayin bayinsa, Allah yana jin kai bayinsa. Bala'i nawa za a ce zai yi mai kan uwa da wabi ya game da mutane? Ba a yi korona ba? Wani irin damuwa ne ba a yi akan korona ba? Yau ina korona take? Ba a yi Ebola ba? Wani irin damuwa ne ba a yi akan Ebola ba? Wa ya ɗauke korona? Wa ya ɗauke Ebola? Allah shi yake ɗauke komai, ba wanda zai iya maka komai sai Allah. Kuma in ka duba hatsarin da kake kai, ƙasan da kake kanta nan akan ruwa take, kuma tana yin motsi na sakan 2 komai zai iya rushewa. Girgizan ƙasa da ake yi a duniya, kaga guri ya rushe gaba ɗaya ya shafe kamar babu shi, girgiza ne da bai shige sakan seconds, amma sai kaga komai ya rushe ya ƙare. To ƙasan tana shimfiɗa ne akan ruwa, kuma Allah ya riƙe ta. In Allah ya barta da ta jijjiga, kuma tana jijjiga, babu wani wanda zai yi saura akan doron ƙasa. Amma Allah ya bar mu mu tashi sararin samaniya, duk wanda ya tashi sama to wayansa ya ƙare. Har direban jirgi da yake tuka jirgi wallahi bai san akan hatsarin da yake ba, kuma ba shi yake tuka jirgin ba, ikon Allah ne. Kuma duk mai hawa jirgi in ya san hatsarin da yake hawa, wallahi ba zai iya hawa ba saboda tsoro. Amma da ka hau, kana hau ma ka kama bacci, ka hau lafiya ka sauka lafiya, waye tare maka? Awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Shi yasa Allah yana mamakin dan adam, dan adam yanda yake kangarewa. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Yanzu mutum bai ga mu muka halice shi daga maniyi ba, amma gashi yana husuma da Allah, har yana jayayya da Allah. Wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim. Allah ya buga mana misali, amma duka mun mance mun rafkana. Waye yake raya kasusuwa lokacin da ta tsufa a cikin ƙarƙashin ƙasa? Qul yuhyi alladhi ansha'aha awwal marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Allah ne da ya halicce ta a farkon halitta, shine zai dawo da ita, kuma shi masanin komai ne. Allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara. Wutan da muke kunnawa da kirare, ainihin wannan kiraren ɗanyen abu ne wanda wuta ba zai kama shi ba, amma Allah ya mai allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, Allah ya sanya mana wuta daga kirare na daga bishiyu wanda ɗanyu ne waɗannan bishiyu. Saboda haka Allah Ubangiji abun tsoro ne, ya kamata ɗan adam ya ji tsoron Allah. Ɗan adam yana cikin kulawan Allah ne, in ba kulawan Allah ba ɗan adam babu abin da zai iya yi. Allah ya iya mana. Qul man yunajjikum min zulumatil barri wal bahr. Kuma ka duba kogi, yanda kogi in ka ɗauki allura ka jefa cikin kogi, alluran dai nitse saboda nauyi. In ka ɗauki tsakuwa ka jefa cikin kogi sai ya nitse saboda nauyi. Amma Allah cikin wato baiwansa Allah sai ya halitta mana aljawadul munshi'atu fil bahri kal a'lam, ya ba mu baiwan jirgi ta haukar ruwa ta ɗibi ton ton masu nauyi, jirgi ta haukar ruwa ta ɗibi tireloli, kuma tana kan ruwan bata nutse ba. Wannan ba ayan Allah ba ne? Shi yasa Allah yake yawan fada mana, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahr. Wannan jiragen da suke tafiya akan ruwa ayoyi ne, ayoyi ne da ya kamata su zama mana izna na imani da yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Bima yanfa'un nasa wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha wa bassa fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bayna as-samawati wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun. Mu duba waɗannan ayoyin na Allah. Ana ɗaura allura akan ruwa zai nutse, amma jirgi za ta hau kan ruwa ta yi tafiya na shekaru kaza tun akan ruwa, ta yi tafiyan watanni akan ruwa. Mafi yawan abin da ake safara da shi a duniya duk akan teku ake yin safara da shi. Wannan ba ayan Allah ba ne? Kuma a cikin tekun nan akwai muggan kifaye wanda za su iya haɗiye halittu. A cikin tekun nan da akwai nau'o'in halittu iri-iri, domin halittun da suke cikin teku sun fi halittun da suke ƙasa yawa, nau'o'in halittu daban-daban. Zurfinsa kuma babu wanda ya san zurfinsa idan ba Allah ba. Duhu ne akan duhu, zulmatun ba'duha fawqa ba'din, duhu ne akan duhu. Wani ruwan da ka gan shi yana tsaye kaman bayi tafiya, amma yana tafiya. Wani ruwan da ka gan shi wannan kalan fari ne, wannan kalan ja ne, kuma suna tafiya tare, kuma ba wanda ya shiga cikin wani. Kuma in da ka ɗibo wannan ka zuba cikin wannan, duka za su koma su rabu. Marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Kaga waɗannan ayoyi ya kamata shi kansa ya sa mutum, shi yasa turawa kawai Allah ya zare musu imani ne fa. Su sun fi kowa ganin ayoyi, amma kuma sun fi kowa kafircewa da ayoyi. Ajaban lil kuffari zadu dalalan lillazi fihi lil uqul ihtida'u. Su bacewa suke ƙara yi tare da abin da Allah Ubangiji yake bayyana musu na shirya iri-iri. Allah ya shiryar da mu. Tad'unahu tadarruan wa khufya. Ba Allah ba ne kuke kiransa tadarruan, kuna masu kankan da kai, wa khufya, kuma kuna masu murya ƙasa-ƙasa. Tad'unahu tadarruan wa khufya, da yawa an karanta shi da wa khifa, kuna kiransa tadarruan kuna masu kaskantar da kai, wa khifa kuna masu tsoro. Wasu kuma suka fassara shi da tadarruan, kuna masu kaskantar da kai, kuna ambatansa a bayyane, wa khufiya, da kuma kuna ambatansa a ɓoye. Kuna ce la in anjana, in Allah ya tsiratar da mu, lanakunanna minash shakirin, da mu zamanto daga cikin masu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah Ubangiji ya kare mu. Al-A'mash shine ya karanta shi da wakhifa min al-khawf, amma shi Abubakar daga Asim ya karanta shi da wakhifiya, wa khifiya, wato shi ma dukka daga al-khawf din, bi kasril ka, da yin kasra makawun ɗin nan. Amma kuma jamhur sun karanta shi da wa khifa wa khufiya daga al-khafa, ma'ana kuna ambatansa a ɓoye, kuma kuna ambatansa kuna masu kaskantar da kai, kuna ce idan ya tseratar da ku da ku zamanto daga cikin ashakirin, ma'anan ashakirin at-ta'i'in, masu yi masa da'a kuma masu yi masa biyayya. Na'am.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Qulillahu yunjikum minha wa min kulli karbin summa antum tushrikun. Allah ya ce qulillah, ka faɗa musu ya Rasulullah, Allahu yunjikum minha, Allah shine wanda zai tseratar da ku daga zulumatil barri wal bahr, lokacin da kuke kiransa tadarruan wa khufiya, Allah shine zai tseratar da ku. Wa min kulli karbin, shine ma zai tseratar da ku daga dukkan bakin ciki.
Summa antum tushrikun, amma gashi kuna yin shirka ma Allah, kuna kafircewa da Allah, kuna kiran dodanni koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana Allah da zai tseratar da kai, ya kare ka, ya baka, ya raya ka, ya kashe ka, wannan Allah shine yake da ikon komai, kuma yake da ikon juya komai, yake da ikon sarrafa komai. A yi haƙuri da gyaran abin nan tun da ba a gyara shi tun farko ba, a bar mana shi haka kawai. Tun farko Allah shine ya halicce ka, ya tsara maka waɗannan abubuwa. Saboda haka gode masa shine abin da ya kamace ka, da kuma yi masa biyayya da yarda da hukuncinsa. Allah ce qulillahu yunjikum minha, Allah shine zai tseratar da ku daga ita, wa min kulli karɓi, daga dukkan bakin ciki. Bakin ciki shine mafi munin abin da Allah Ubangiji yake jarabtan mutum da shi. Allah ya raba mu da bakin ciki. Shine mafi girma cikin rundunan Allah. Bakin ciki ba shine mafi girma cikin rundunan Allah. Ba wani abin da yake rusa ɗan adam kamar bakin ciki. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah uban shi kansa manzon Allah yana roƙon Allah, Allah ya kare shi daga bakin ciki. Allah ya kare shi daga wato al'ajzu wal kaslu wal jubnu wal bukhlu. Allah ya kare shi daga waɗannan. Idan muka duba da mu samu akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Anas ibn Malik ne da Abu Umama, Allah ya kara musu yarda. Manzon Allah ya kasance yana ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal huzni wal ajzi wal kasli wal jubni wa ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Allah ina neman tsarinka daga alham, bakin ciki, wal huzni, da bakin ciki, wal ajzi, da gajiyawa, wal kasli, da kasala, wal bukli, da rowa, wal jubni, da ragwanta, wa ghalabati ham ko wa ghalabati dain, da bashi yayi yawa yayi min rinjaye, wa qahrir rijal, da kuma fin ƙarfin mazaje. To kaga bakin ciki mummunan abu ne. Wannan addu'a ma Allahumma ana abduka wa Ibnu abdika wa Ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiya hukmuka adlun fiya qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-qur'ana al-azima rabi'a qalbi wa Nura sadri. A'a, ba wannan addu'an ba. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Da yawa dai cikin addu'o'i da ka samu annabi yana neman tsari daga bakin ciki, bakin ciki. Daga abin da aka rawaito daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ya ce mafi tsananin halittun Allah guda 10 ne. Halittun da suka fi kowace halitta tsanani guda 10 ne. Na farko dutse yana daga cikin mafi tsanani cikin halittun Allah, amma dutse kuma guduma yana fasa shi, haka ne? Na biyu wuta. Na farko duwatsu, guduma yana fasa duwatsu. Na biyu kuma wato ƙarfe, wuta yana cin ƙarfe, haka ne ko? Saboda idan misali an ce maka guduma ya fasa dutse, guduman ai da ƙarfe aka yi shi, to ƙarfen ashe ya fi ƙarfi kenan, haka ne? To shi kuma ƙarfe wuta tana cinsa, wuta ta fi ƙarfe ƙarfi kenan ko? To ita kuma wuta ruwa yana kashe ta, ruwa ya fi wuta ƙarfi kenan ko? To shi kuma ruwa ɗin iska yana kaɗa shi. Wasahabil musakhkhari baina sama'i wal ardi, wato iska wanda yake tsakanin sama da ƙasa yana kaɗa ruwa. Kaga iska yafi mene? Yafi ruwa ƙarfi kenan. To shi kuma iska girgije yana ɗaukansa, kaga girgije yafi mene? Yafi iska ƙarfi kenan. To haka idan ka je da ka samu daga cikin mafi ƙarfin rundunar, in an ce maka bacci ko a ce maka shi girgije, ɗan adam yana iya karɓan girgije in ya sako ya zama ruwa, sai a ce maka to shi kuma ɗan adam bacci yana kwantar da shi, ya kwanta ya yi bacci da daddare.
To shi kuma bacci menene yake hana bacci? Bakin ciki. To kaga bakin ciki shine ashaddu anwa'il bala, mafi tsananin nau'o'in bala'i. Idan an ce maka dutse shi yafi ƙarfi, to dutse guduma na fasa shi, guduma yafi ƙarfi, to guduma wuta yana narka shi, wuta yafi ƙarfi, to ruwa yana zubar da shi, ruwa yafi ƙarfi, to girgije yana ɗaukansa, girgije yafi ƙarfi, to iska yana kaɗa shi. Haka dai har da ka sako ka samu ɗan adam shine aqwa khalqin lahi, sai kuma ka samu ɗan adam ma bacci na ka da shi. To shi kuma bacci me yake hana shi? Bakin ciki. To Allah ya raba mu da bakin ciki. Wa min kulli karbin summa antum tushrikun. Amma gashi kuma kuna yin tarayya ma Allah bayan Allah shi yake tseratar da ku daga duhun sarari da duhun ruwa lokacin da kuke kiransa kuna masu kaskantar da kai, kuna masu kaskantar da muryanku zuwa gare shi. Allah ya kare mu. Na'am.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. Allah ya ce ka faɗa musu ya Rasulullah, huwa alqadir, Allah shine wanda yake da iko ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum, shi yake da ikon ya saukar muku da azaba daga saman ku. Allah shi yake da ikon ya saukar muku da azaba daga sama, ya saukar muku da duwatsu in ya ga dama, ya saukar muku da tsawa idan ya ga dama, ya saukar muku da ruwan wuta idan ya ga dama. Duk Allah yana da iko. Alqadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum, ko Allah ya kawo azaba ta ƙasa kamar misalin dufana, ko ya kawo girgizan ƙasa. Wannan duka Allah Ubangiji yana da ikon haka. Aw yalbisakum shi'an, ko Allah Ubangiji ya rarraba kanku. Kaga yana daga cikin manya-manyan azaba Allah Ubangiji ya raba kanku, ya zamanto kuna rikici da juna, kuna rigima da juna, kuna yaƙan juna, kuna kashe junanku. Wa yuzika ba'dakum ba'sa ba'din, ya ɗanɗana ma junanku wato azaba na juna, wato kuna kashe junanku da kanku, kuna cutar da junanku da kanku da kanku. Unzur, ka duba ya Rasulullah, kaifa nusarrifu al-ayat, yaya yanda muke jujjuya ayoyi, muke bayanin ayoyi, la'allahum yafqahun, ko da su fahimci ayoyin Allah su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga anan Allah Ubangiji yana mana bayanin nau'o'in abin da in ya ga dama yana da ikon ya saukar da wannan abin, amma bai saukar ba saboda rahamansa. Na farko ya ce yana da ikon ya saukar da azaba daga sama. Azaba daga sama suna nan nau'o'i daban-daban. Shine suka ce Allah Ubangiji yana da ikon ya watso muku duwar watsi, Allah yana da ikon ya sa a yi ta ruwan sama, ruwan sama ya ki tsayuwa, Allah yana da ikon ya sa wani mala'ika ya yi ƙara kowa ya mutu, Allah yana da ikon ya saukar da iska mai ƙarfi, iskan duka ta halaka mutane, kamar yadda Allah ya yi da Adawa, kamar yadda ya faɗa mana sakkaraha alaihim sab'a layalin wa samaniyati ayyamin fusuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya wa hal tara lahum min baqiya. Kamar Samudawa, kamar mutanen Annabi Shu'aibu, kamar mutanen Annabi Lutu, Allah ya saukar musu da nau'o'in azaba duk daga sama azaban ya sauko musu. Haka Mujahid ya faɗa da Ibnu Jubair, Allah ya saukar muku qul huwal qadir ala an yab'asa alaikum azaban minas sama'i, ma'ana Allah ya saukar muku da dufana, ko ya saukar muku da duwatsu, ko ya saukar muku da iska, ko ya saukar muku da wani ƙara saiha daga sama, kamar yadda aka yi ma kafiran da suka shuɗe.
Shi kuma aw min tahti arjulikum, kaman Allah ya yi muku khasfu, a shafe ku kaman yadda aka yi maƙaruna, aka shafe shi da shi da dukiyansa. Ko kuma Allah Ubangiji ya muku rajfa, Allah Ubangiji wato ya sa ƙasa ta yi zalzala, ta yi girgiza, wanda shi ma duka nau'o'i ne na halakarwa. Haka aka yi da ƙaruna, haka aka yi da ahlu Madiyan. To Allah yana da ikon yayi wannan, amma bai yi muku wannan ba. Duk wani abin da ka gan shi na ni'ima, to Allah zai iya canja wannan ni'iman ya zama azaba. Ruwan sama ba ni'ima ba ne? Ba har fita roƙon ruwa ake yi ba? To Allah zai iya mayar da ruwan sama ta zama azaba, a yi ta yi, a yi ta yi, ta ki tsayawa. California ba ruwan sama ba ne da iska ya yi ta sauka? Iska mai ƙarfi aka yi ta buga musu, ya yi ta yaɗa gobara. Los Angeles can Amurka, wanda shine birni mafi kyau a America kuma mafi girma, Allah ya saukar musu da wannan bala'i. Kuma su ne wanda suka fi kowa ƙarfin technology, suka fi kowa ƙarfin fasaha da kimiyya, suka fi kowa, kamar ma dai suna ganin man ashaddu minna quwwa, ba wanda ya fi su ƙarfi, amma Allah ya fi su ƙarfi. Gobara la tazaru min shay'in atatu illa ja'alathu karramin, ba ta barin wani abu sai ta mayar da shi toka. Haka ta shafa birni, birane ta shafe su, ta mayar da su toka. Da me? Da iska ne. Kuma ana cikin iskan kuma he ga ruwan sama ya zo, kuma ruwan saman bai hana gobaran ci gaba da ci ba. Wannan me in ba ayan Allah ba? To Allah yana da iko ya saukar da iska, ko ya saukar da tufana, ko ya saukar da tsawa daga sama ya halakar da mutane, amma Allah bai yi ba saboda rahman Allah kuma saboda manzan Allah. Bushra lana ma'shar al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi lamma da Allahu da'ina bi ta'atihi bi akrami ar-rusul kunna akrama al-umam. Aw yalbisakum shi'a, ko Allah ya saka ku ku zamanto ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a. Ko kuma in an karanta da kira'an wasu yalbasakum, wato daga ilbas, Allah Ubangiji ya saka muku ruɗani da haira da ɗemuwa. In an ce kamar wancan walalabasna alaihim ma yalbisu, da mun saka musu ruɗani irin wanda suke saka ma kansu. To wasu sun karanta shi da auyal basakum, ko Allah Ubangiji wato ya saka muku ɗimuwa irin na allubsu, wato ya zamanto ku yi ta rigima da tsakaninku, kuna yaƙi, kuna faɗa, kamar dai jarraba wanda yanzu al'umma suke ciki. Wannan saɓanin da wannan rigiman ai mummunan jarrabawa ne, yana cikin jarrabawa wanda yake ya fi muni ma cikin nau'o'in jarrabawa. Allah ya rarraba kanku. Da Allah Ubangiji ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum, ko yake cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyan Allah gabaki ɗayan ku, kar ku rarraba. Al-i'tisamu bi hablillahi shine zai hana at-tafarruq, amma shi kuma tafarruq me yake jawowa? Sai ya sa mutane su watse, ƙarfin su ya lalace, ya ɗaiɗaice. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum, kar ku yawaita jayayya sai ku samu ifshal, ma'ana ku taɓe, sai kuma ƙarfin ku gaba ɗaya ya tafi, ya zamanto ba ku da ƙarfi. Kaga rarrabuwan kai shi ma babban fitina ne. Allah ya raba mu da rarrabuwan kai. Wannan fitina ne wanda aka jarrabi al'umman musulmi da shi, ba ma iya al'umman musulmi ba, duk wanda aka ba su littafi. Wa maktalafa fihi illa allazina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Wanda suke da saɓani din, wanda aka ba su littattafai ne, su ne aka jarrabe su da wannan jarrabawa. Mulhidai suna da saɓani? Ba su da saɓani. Alkufuru millatun wahida. Mulhidai ba su da wani saɓani tsakaninsu, suna zaune lafiya. Wani magana ne wata wato wata baturiya take faɗa, Angela, yar ƙasan Germany ne take faɗa, ina tsammanin kamar minista ce a ƙasan Germany, take cewa wai me ya samu al'umma masu addini ne? Ga ƙasashen da su babu ruwansu da addini suna zaune lafiya, amma ku kun ce kuna da addini, littafin ku ɗaya, alƙiblan ku ɗaya, kazan ku ɗaya, amma kuna kashe junanku. Wannan jarrabawa ne Allah ya yi ma wanda Allah ya ba su littafi. Yahudu sun rarrabu kamar yadda manzon Allah ya faɗa, sun rabu kashi 71, Nasara sun rabu kashi 72, al'ummar musulmi sun rabu kashi 73. Jarrabawa ne. Shi rabuwa na saɓani wannan kuma rahma ne, amma rabuwa na tafarruq, rabuwa na ɗaiɗaicewa, wannan kuma azaba ne. Shi yasa a nan ma Allah ya ambace shi cikin nau'o'in azaba.
Aw yalbisakum shi'an, Allah ya mayar da ku jama'a jama'a, kuna rigima da junanku, kuna faɗa da junanku. Kuma tun farkon zamanin musulunci bayan wafatin manzon Allah aka samu irin waɗannan rigingimun da waɗannan saɓanin wanda suna da yawa. Ka ce maka sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan wafatin manzan Allah, Sayyiduna Umar kashe shi aka yi, Sayyiduna Usman kashe shi aka yi, Sayyiduna Ali kashe shi aka yi, Sayyiduna Hassan kashe shi aka yi, Sayyiduna Husaini kashe shi aka yi, Sa'id ibn Jubair kashe shi aka yi, Zubairu ibn al-Awwam kashe shi aka yi. Idan ka je ka duba zaka ga Ammar ibn Yasir kashe shi aka yi, haka zaka gani. Kuma daga fitintunu ne da rigingimu. A yaƙi ɗaya ma an kashe mutane sama da 40,000. Kuma yaƙin ba wai tsakanin arna da musulmi ba ne, tsakanin musulmi da musulmi ne. Jarabawa ne wannan kuma. Kuma Allah ya san mutanen kirki a ciki, ya san mutanen banza, kuma zai saka ma kowa da abin da kowa ya aikata. To yana daga cikin manyan jarrabawa Allah Ubangiji ya mayar da ku shi'an, jama'a jama'a mabambanta. Ƙarƙashin wannan aya, al-Imamul Qurtubi wanda yake da Aljami'u li Ahkamil Qur'an yake ce wannan aw yalbisakum shi'an din, wato kaman Allah yana nufin in an ɗauke shi da yalbasakum, wato ya saka muku ɗimuwa, abokan gaba su zo su yi galba a kanku. Don dama ƙarshen mutumin da mutanen da suke da saɓani a tsakaninsu shine abokin gaba ya zo ya yi nasara a kansu daga ƙarshe. Wannan hidimomin ƙungiyoyi da sauransu, wane ce shi ɗan ƙungiya kaza ne kuma ya kafirta wane, wane ce shi ɗan ƙungiya kaza ne ya mushrikantar da wane, wane ce ɗan ƙungiya kaza ne ya ɗauki takwabi akan wane. Ƙarshensa shine waɗanda suke abokan gaban ku su zo su yi muku kwaf ɗaya, su zo su yi nasara a kanku. Ba al'umman da za su rarrabe sai Allah Ubangiji ya ɗaura abokin gaba a kansu. Ba al'umman da za su haɗa kai sai Allah Ubangiji ya ba su ƙarfi. Mu duba sahabban manzan Allah lokacin da suke da rauni a zahiri, ba su da yawa gaba ɗaya, ba su shige su runduna 300 ba, amma suka yi rinjaye a kan runduna 1000. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Menene haɗin kai? To amma shi makiyin musulunci da ya kalli musulunci ya ga yadda al'ummar musulunci suke da wata aƙida, suke da wani mahaɗa mai ƙarfi. Wannan mahaɗan shine Ƙur'ani da manzan Allah da soyayyen Allah. Kuma al'ummar musulmi duk rana sai sun haɗu guri guda a waje biyar masallaci, kuma duk shekara sai sun haɗu a hajji. Sai ce to ya zai iya gama da su? Duk hanyoyin da zai bincika ya gama da su bai samu wani hanyar da ya gamsar da shi ba kaman ya raba kansu, kuma ya saka wannan rabuwan kan ya zama rabuwan kai mai ƙarfi, ta yanda wane yana jin wane ma ba ɗan uwansa ba ne, wane yana jin wane ma wani musiba ya same shi, wane ma yana jin inda zai samu makami a hannunsa zai farma wane ya kashe shi. To babu wani bala'i da ya kai wannan, kuma a wannan zamanin muke. Amma muna roƙon Allah ya sassauta mana, Allah ya sassauta mana, Allah ya sassauta mana, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shine ƙarƙashin wannan ayan kamar yadda na faɗa mana al-Imam al-Qurtubi yake cewa wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'din, ya ce ai bil harbi wal qatl, Allah ya jarrabe ku da yaƙi da kashe juna, fil fitnati, a cikin fitina. Haka Mujahid ya ce. Yace kuma wannan ayan da Allah Ubangiji ya ce aw yalbisakum shi'an wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'din, wato ya ce wannan ayan tana umumi akan musulmi da kafirai ne gabaki ɗaya da a jarrabe su da wannan jarrabawa. Kamar yadda yanzu misali ga kafiran duniya nan wanda su suka fi kowa ƙarfin makamai da sauransu, suna sauke azaba a junansu ya junansu. Ga Rasha ga Ukraine, shekara nawa aka yi ana yaƙi? A shekaran jiya ma sai da aka kai farmaki babban jiha daga cikin jihohin Rasha, aka yi saitara a kanta, aka ƙone ta, aka yi abubuwa ire-iren waɗannan yaƙuƙuwa. To wasu malaman tafsiri suka ce wannan ana nufin umumi ne tsakanin kafirai da musulmi gabaki ɗaya. Wasu kuma suka ce a'a, ba umumi ba ne.
Wannan yana nufin zallan musulmi ne. Wasu kuma suka ce a'a, tana magana ne akan zallan kafirai. Amma al-Imamul Qurtubi da ya zo sai ya ce to shi dai a gurinsa wannan ayan tana magana ne akan musulmi da kafirai ga baki ɗaya, ko tana magana ne akan iya musulmi masu sallah su kaɗai. Ya ce saboda wa huwa sahihu wal mushahidu fil wujud, wannan shine sahihin abu da abin da yake faruwa a zahiri. Faqad labisana al-aduwwu fi diyarina, maki ma'ana kafirai kenan sun zo sun mamaye mu a cikin gidajenmu. Wastaula ala anfusina, sun zo sun yi istila'i akan kayayyakinmu, wa amwalina da dukiyoyinmu, ma alfitnati tare da fitina. Almustawliyatu alaina bi qatli ba'dina ba'dan, wanda ta mamaye mu ta hanyar mu da kanmu muke kashe junanmu. Wastibahati ba'duna amwala ba'din, da yanda shashin mu suke halatta dukiyan shashi. Na'uzu billahi min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Yace muna neman tsarin Allah daga fitina, abin da ya bayyana da abin da ya buya. Yace wannan aya kai tsaye tana magana ne akan me? Tana magana ne akan saɓani, tana magana ne akan fitina wanda al'umman musulmi suke da shi a tsakaninsu. Addinin musulunci ya shiga ƙasan Turai tun a sama da shekara 1000, a ƙarshen mulkin Banu Umayya, farkon mulkin Abbasiyawa, addinin musulunci ya shiga ƙasan Turai. Kuma addinin musulunci ya mamaye European Turai ga baki ɗaya sai da aka yi shekara 800 zallan addinin musulunci shine addinin da ake yi a wannan ƙasa. Ma'ana addinin musulunci shi yake shugabanta, shine addinin rasmi, tare da akwai kiristoci, akwai waɗanda ba musulmi ba, akwai Yahudawa, amma dai musulunci shi yake da shugabanci. Hatta wannan al-Imam al-Qurtubi din dan a ƙasar Spain yake, Andalus, Isbaniya, wazajen nan da ake cewa Spain, Barcelona, wannan yankunan gaba ɗaya yankuna ne na musulmi. Amma me ya faru? Lokaci ɗaya da jayayya da rigingimu da khilaf da saɓani da yayyawa, sai ga shi rana ɗaya kawai sun yi shiri, sun zo sun mamaye musulmi ga baki ɗaya, sun kashe musulmi. Kogin nan da yake tsakanin Maghrib da Asbaniya sai da ya zamo jajazir, saboda yadda suke yanka mutane suke watsawa a cikin kogin kawai. Littattafai na labirarin musulunci na duniya suka yi ta kwashewa. Barnan da aka yi wa musulunci ba a taɓa yin barna wa musulunci irin wannan barnan ba a tarihin duniya. Ilimomi da aka dawwana suka sace na sacewa, suka ɗibi na ɗiba, suka watsa a cikin teku. Kuma sun yi amfani da wannan ne ta hanyar saɓani da musulmi suke da shi da rikicin da ake ta yi. Kamar dai wannan rikicin da yanzu ake kai, mutum kawai dan kana da saɓani da wani kawai kai ta zaginsa, kai ta masa ƙarya, kana masa sharri, kana masa kazafi, kana fatan ma wani bala'i ya same shi, kana fatan ma wani dalili da zai zo ka ɗauki makami ka far masa, kana fatan a kama shi a kulle shi, kana fatan a kore shi a gurin da yake. Wannan kuma babu abin da take karawa sai kaskanci da kuma dakusar da ƙarfin mutane. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Allah ya raba mu da saɓani, Allah ya raba mu da saɓani. To wannan shine abin da saɓani yake jawowa, kuma wannan shine fahimtar al-Imam al-Qurtubi akan wannan ayan. Yace wannan ayan kaman dai yanda al-Hasan al-Basri ya ce tana magana ne akan musulmai iya masu sallah, to akan musulman take magana. Aw yalbisakum shi'an wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'din. Unzur, ka duba, kaifa nusarrifu al-ayat, yaya muke jujjuya ayoyi, la'allahum yafqahun, la'alla da su fahimta ko da su fahimci gaskiya, su riƙe gaskiya, su kama yin amfani da gaskiya, ya zamanto sun samu fiqhul haqq. Abinda ake nufi da fiqhu shine mutum ya fahimci abu a zuciyansa, ya gamsu da wannan abun, kuma a nuna masa gaskiyan abun. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, wanda Allah ke son sa a cikin da alkhairi, sai Allah Ubangiji ya buɗa masa ya fahimtar da shi cikin addini. Na'am, lokaci yayi. To abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya ƙara mana son manzon Allah, ya cika zuciyarmu da son manzon Allah. A karanta tambaya.
Wannan yana cewa assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam.
Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai albarka.
Amin ya Allah.
Malam, muna neman addu'a A wajen masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan uwanmu ya tafi kudu neman nema, yau shekara 4 bai dawo ba. Allah ya kare mana kai da kariyarsu.
To Allah Ubangiji ya bayyana shi, Allah ya dawo da shi, Allah ya bayyana shi, Allah ya dawo da shi. Duk a yanda yake Allah ya kare shi, Allah kuma ya bayyana ma kowa abin da yake nema. Allah ya kuɓutar da wanda aka sace su, Allah ya kuɓutar da wanda aka damfare su, albarkan manzan Allah. Na'am.
Wannan kuma ya ce assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Wa alaikum salam.
Malam, ina tambaya akan sallaman fita daga sallah, daga kai sama da kuma mai da shi gefen nan da ake yi, shin wanne ne ya inganta, daga kai saman da mayarwa gefen ko kuma iya mayarwa gefen kawai ake yi ba tare da mutum ya ɗaga kanshi?
Akan yi ishara zuwa sama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, haka ake, akan yi ishara zuwa sama, duka biyu ake haɗawa.
Na. Na.
Eh, amma kuma in da ka mayar gefe ba wai ka waiwaya ka hangi wanda yake bayan ka ba. Kai ka assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na.
An fahimta? Wallahu a'lam.
Wannan kuma yana tambaya ne akan saɓani da aka samu batun wai in mutum ya yi mafarki alhalin yana azumi, wai wasu na cewa ba sai ya rama wannan azumin ba, wasu kuma suna cewa sai ya rama.
Ba wanda ya ce sai ya rama, wa ya ce maka sai ka rama?
Na.
Ai idan mutum ya yi mafarki cikin azumi kuma har mani ya fita masa, babu maganan zai rama, zai yi wanka kawai. Zai yi wanka kawai, amma babu maganan rama wannan azumi. Eh, wallahu a'lam.
Na. Wannan kuma saƙon gaisuwa wai daga Ali da ke zaune a garin Maiduguri, wai tambayar sa a nan shine wai yaushe malam zai je Maiduguri.
Maiduguri. To sai na je ƙarin auren gwani inda ya ƙara aure, idan zan je ƙarin aurensa insha Allah dan je.
Ya ce yana ma fatan alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Akwai wanda suka karɓi ɗarika last year a wajen tafsir guda biyu, to ɗaya Allah ya mishi rasuwa, gobara ya
La ilaha illallah. Ɗan wani gari ne?
lokacin da suna prayer point ne, ban san wani gari ne.
So Allah Ubangiji ya gafarta masa. Wancan shekaran akwai wanda suka zo can masallaci suka karɓi ɗariƙa. To wai ɗaya gobara ya kama shi ya mutu da shi da mahaifiyansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahma, Allah ya sa annabi ya cece shi, Allah ya biya mu kowa bukatansa. Kuma wata sati insha Allah za mu rufe tafsiri insha Allah rana ita yau. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci, ya kaskantar da kafirai da kafirci, Allah ya ba mu kowa muradinsa, Allah ya dubi kowa, ya san abin da kowa yake ɓoye a zuciyan kowa, Allah ya ba mu kowa abin da yake nema na alkhairi, Allah ya nisanta mu da sharri, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya, Allah ya ba mu shugabanni masu tausayi da jin kai. Maulan mu Sheikh Tahiru Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa nisan kwana, Allah ya kara masa yadda. Fatiha ma salatul Fatih.
Fatiha da salatul Fati.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله.